Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Bini-bini za ta leƙa tana kallon sama, amma sai ta ji shiru kamar bacci suka yi. Ha, ina tausayin ki yarinya. Bari Zainab ta dawo. Ta ce tana aiki cikin mamakin lamarin da al'ajabi. Namiji buhun ƙaya. Abin da take ta nanatawa kenan a cikin zuciyarta. AM ya rungume hannun shi yana kallon ta da ta kwanta a kan cinyar shi. Ta ɗora fulo a ƙirjinta, idanunta lumshe kamar tana bacci. Sai dai a zahirin gaskiya ba baccin take yi ba. Zuciyarta cunkushe da kishi da tunanin jin Zainab za ta dawo, domin a yanda take jin sonsa da kishinta ba za ta iya ɓoye kanta ba kamar yadda ta yi a farko. Tana jin ko sama da ƙasa za ta haɗe, za ta nuna kanta a wannan karon. Kamar yadda take tunani shi ma haka zuciyarsa take cunkushe da tunani. Ga shi ya gagara samo mafita. Duk da cewa zuciya da gangar jiki sun yi kewar Zainab, amma in ya tuna za ta dawo gabansa yake wani irin yankewa ya faɗi. Ya sani a yanzu babu wanda zai kalle ta ya ce ita 'yar aiki ce, duba ga yadda ta koma tamkar wata tarwaɗa. Yana ta tunanin ko ya ɗauke ta daga gidan, sai dai yana jin ba zai iya jure rashin abincinta ba, saboda har yanzu ya kasa iya cin abincin Lantana. Wayarsa ya zaro ya gwada wayar Zainab da ya daina kira saboda ƙin ɗauka da take yi. Sai dai ringing ɗaya ya ji ta amsa tare da sakin kuka. Ka daina so na AM. Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan yi fushi da kai ka ƙyale ni ba. Ta amsa daga ɓangarenta tana wani irin kuka da yake ta farfasa masa zuciya. Tsam Juwairiya ta miƙe daga jikinsa ta fice daga ɗakin ba tare da ta kalle shi ba, yayin da zuciyarta ke mata lugudan bugu na kishinsa. Binta da kallo ya ganin ta canza kalar fuskarta kamar ba wacce ya sani ba. Sai da ta fice daga ɗakin ya saukar da nannauyar ajiyar zuciya. Ya kike son na yi? Kin maida ni kamar wani ƙwallo don kawai kin ga Allah ya jarabce ni da son ki. Kawai na baki dama ki je duk abin da kika yi niyya ki yi. Ni dai har yanzu ba zan fasa gaya miki ina son ki ba. Ya ce da ita yana jin tsananin haushinta da kuma fargabar abin da zai faru. Domin yana ji a jikinsa kamar lokaci ya da zai gaya mata zaman Juwairiya a gidansu, don su daina samun saɓani, duk da ya san zai sha wahala kafin ta amince. In har kana so na da gaske AM, ka daina kawo rigima a cikin aurenmu. Sannan ka tuna da alƙawarin da kai min, don Allah kar ka canza. Shiru ya bai ce komai ba, ya rufe bakinsa da hannunsa yana jin saukar kukan da take yi. Kai, ka yi shiru baka ce min komai ba. Ta faɗa cikin muryar kuka. Me kike son na ce miki Zainab? Wane irin halacci ne ban yi miki ba? Ki dawo, akwai wata magana muhimmiya wacce za mu tattauna. Kuma in kika fahimce ni insha Allahu ba za mu ƙara samun saɓani a aurenmu ba. AM, akwai matsala ne? Don Allah ka faɗa min. Ta tambaye shi da zaƙuwa jin muryarsa ta canza. Babu, kuma kar maganar da na ce miki za mu yi ya ɗaga hankalinki domin alkhairi ce. Ok, to shi kenan baby, ba matsala. Amma fa ka canza ga baki ɗaya. Domin da a ce babu wata matsala cewa za ka yi in jira ka mu taho tare. Ta ce da shi da wata kalar murya. Wataƙila da da izini na kika tafi. Ya ce da ita a kuɓule. Kawai sai ta ji ya datse wayar a lokacin da take faɗin. Tunda ba za ka zo ba, sai ƙarshe za mu dawo saboda za mu tsaya mu yi siyayya. Miƙewa a kan gadon ya tare da shafa gemunsa da ya ƙawata masa fuska. Wani irin damuwa ya ji ya lulluɓe shi sosai. Gaskiya na canza shawara, ina ganin kawai zan ɓoye Juwairiya. Duk sanda ta samu ciki sai na saka Zainab ta yi cikin ƙarya. A zuwan ita take da ciki, in ta haihu ɗan ya zama Zainab, a zuwan ita ce ta haihu. Take ya amince da shawarar, sai ya miƙe da sauri ya saka takalmin shi ya fice zuwa ɗakinta. Tana tsaye a gaban mirror ta juya bayanta tare da ɗan jingina kanta da gefen mirror. A ranta ita kaɗai ta san me take tunani, domin iya tsananin damuwar da ke kan fuskarta na hango. Ba tare da ta san ya shigo ba ta fara magana. Kallonsa take yi da wani irin canji a fuskarta har ya gama mata bayani.
Bata tanka ba illa kallonsa da take kamar baƙo a gare ta. Ganin ba ta da niyyar magana sai ya saki tsaki ya juya yana faɗin, "Ina fatan kin ji me na ce." Ko kaɗan AM bai canza mata ba, wai don Zainab za ta dawo. Haushin da take bashi duk ya mata maganar abin da ya tsara, sai ta yi shiru ta zamar masa kamar wata kurma. Zaune suke a falo sun dawo daga siyayya, AM ya ce ta raka shi akwai turaren da yake son ya siya. Suna zaune a falon ƙasa sun baje kayan ciye-ciye suna ci. Turaren da ya siyo yana son ya haɗa da wanda yake shafawa, saboda turaren ya tafi da imaninsa gashi ba zai iya canza wanda yake fesawa ba. A hannunta ya kama ya fesa mata a hannu ya ce, "Matar shige, ki ji ƙamshinsa ya yi daɗi ko?" Juwairiya har ga Allah ƙamshin bai yi mata ba. Kallonsa ta yi ta ɓata fuska tare da toshe hanci. Ni ban ji wani ƙamshin daɗi ba. Dan ni warin almiski ya min kuma ni ba na son almiski. Allah, ka ji gulma, wannan turaren ko shugaban ƙasa ya shaƙi ƙamshinsa ba zai kushe ba, balle ke. Ni na san gulma ce irin taki don ko wanda nake shafawa baki taɓa cewa yana da daɗi ba. Dariya ta lokacin da ta toshe baki, ganin haka sai ya ji haushi sosai ya biyo ta yana faɗin, "Allah sai na fesa shi a jikinki duka." Zagaye falon suke yi har ya kama ta zai fara fesa mata turaren, yayin da take roƙonsa don Allah. Don ita har ga Allah bai yi mata ba. Wayarsa da take aljihun wandonsa ta fara ƙara, da sauri ya ciro. Jin kiɗan da ya saka ma Zainab ne. "Hello, ga ni a airport, ka zo ka ɗauke ni." Ya kalli Juwairiya da ta ji abin da Zainab ɗin ta ce saboda tana jikinsa ya ɗaga wayar. Da ido ya mata magana sannan ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice. Tana ganinsa ta faɗa jikinsa tare da sakin kuka sosai, "I miss you, honey." Da so ya ture ta ganin irin shigar da ta, duk da cewar a da in ta yi shigar wani lokacin yana ƙorafi, amma yau ganinta da gyale ta yi rolling ɗinsa sai ransa ya ɓaci sosai. Domin shi da za ta fara shigar Juwairiya yana so saboda ya gane hijabi wani sirri ne da Allah ya ba wa mata, duba ga jikin Juwairiya da yake mamakin ƙirarsa. Ga mamakinta sai ta ga ya yi shiru bai cika magana ba sai kallon hanya da yake yi. Hakan bai saka ta damu ba saboda ta yi tunanin ko har yanzu fushi yake yi da ita. Duk da cewa ita ya kamata ta ƙi masa magana, amma sanin hali sai ta kama bakinta ta yi shiru. Wayarta ta ɗauko ta yi kiran Momi ta gaya mata jirgin su ya sauka lafiya. Ko da suka isa gida wanka ta shige saboda ta gaji matuƙar gaske. Kanta har wani sarawa yake yi saboda ciwo. Inda Allah ya taimake ta ta ci abinci a jirgi, so babu abin da za ta nema illa ta yi sallah. Ta bi lafiyar gado. Ya shigo da dabarar da doguwar farar rigar bacci wanda ya ɗaure igiyar ta bayansa. Ganin ta kashe fitilar ɗakin ya kunna fitila mara haske. "Zainab, ki tashi, magana za mu yi kuma mai muhimmanci." Ya ce da ita don yau yake son ya gaya mata komi. Gudun kar ta ganta a gidan lamari ya jagule. Saboda ya tabbata gobe in ta ido biyu da ita, zarginta zai zama gaskiya don ta wuce aƙalla a ce mata 'yar aiki. Wash Allah na, haba AM, na gaji fa. Wallahi kaina ciwo yake yi. Ko mai za ka gaya min ba zan fahimta ba, ka bari zuwa gobe sai ka gaya mini. Duka duka fa yanzu na dawo. Ta ce mishi cikin ƙorafi saboda ta san bai wuce ƙorafin abin da ya faru a tsakaninsu zai yi mata magana ba. Miƙewa ya koma ɗakinsa, ya san tunda ta ambaci sunansa ba za ta saurare shi ba. Dama in dai ta kira sunan shi yayin da suke sa'insa ba za ta yi abin da yake so ba. Washe gari da safe AM tun da ya yi sallah bai dawo ba sakamakon ƙaninsa da aka kira shi ba shi da lafiya yana asibiti. Zainab bata tashi ba sai kusan ƙarfe 12:30 saura minti 2. Wanka ta sannan ta yi sallah saboda duk tashin da AM ya mata bata tashi ba. Gajiya sosai sosai a jikinta har zuwa sanda ta tashi bata daina jin bacci ba. Wani irin yunwa take ji, a daddafe ta yi sallah sannan ta sa doguwar riga ko hoda bata shafa ba. Ta fito don ta karya. Ta san cewa zuwa wannan lokacin Lantana ta kammala abinci. Daga wanka ta fito bayan ta ɗauki tsawon lokaci tana dirje jikinta da yake wani irin haske tamkar Zara cikin wata. Ita kanta mamakin hasken da ta yi take yi, ta san cewa tana da haske amma ita ba fara ba ce. Sai dai yanzu wani irin haske ta ƙara har kusan kashe ido take yi. Duk da ta ɓata lokaci gurin yin kwalliya amma fa ba wata kwalliya ta yi ba kasancewarta ba mai irin sha'awar kwalliya irin waɗanda 'yan mata suke yi su zama tamkar aljanu ba. Wata doguwar riga ta saka kalar milk amma jikinta an yi mata ado da farin duwatsu masu kyau don yanayin rigar ya fi kama da na Indiyawa.
Turaren da ta ɗauka wanda AM yake shafawa tunda shi ta feshe yake shafawa tunda shi ta feshe jikinta da shi. Tana son ƙamshinsa sosai saboda in ta shaƙi ƙamshinsa ji take kamar AM na kusa da ita. Amma wanda ya siyo sam ƙamshinsa bai yi mata ba. Har cikin zuciyarta ta tsani turaren, amma shi gani yake kamar wasa take masa. Juwairiya yadda ta tsara ma kanta haka za ta fita Zainab ta ganta. Dan tana ji a ranta kuma ta rantse ba za ta ci gaba da ɓoye kanta a gurinta ba. Za ta bayyana ne komai kuma duk ta shirya da abin da zai faru. Sai dai kuma yadda ta ga surarta ya fito ba za ta iya fita a haka ba, kasancewarta mai kunya da yakana. Ƙaramin hijabi ta ɗauka ta rufe jikinta da shi, sannan ta ɗauki sabuwar wayar da AM ya canza mata mai kyau da tsada. Bayan ya gargaɗe ta da kar ta bari kowa ya ga wayar saboda tsadarta. A lokacin da ta kama murfin ƙofar fita ɗaki sai abin ya mata mamaki, domin ita kanta mamakin kanta take. Na yadda ta shirya hakan, duk da ta san Dala za ta ɗauko ma kanta babu gammo. Sannu da shigowa Hajiya Zainab, barka da dawowa, Allah ya ja zamaninki a gidan AM. Lantana ta ce mata kamar tana mata gatsali kamar kirari. Amma a zuciyarta dariyar ƙeta take yi don ta san za a kwashi ‘yan kallo. Lantana, ya aka yi ban ga abinci a dining ba? Ke wace irin shashasha ce, kin san na dawo ko dama haka kike barin mijina da yunwa? Allah ya huci zuciyarki Hajiya, amma ba ni nake girki a gidan nan ba tun da kika tafi. Ta ce cikin sauri saboda ita ta ƙosa a yi ta ta ƙare. Ban gane ba, shi yake yi ko fita yake ya siyo? Baya son naki? Ta tambaye ta da mamaki duk da ta san AM ya tsani abincinta kamar yadda yake mata ƙorafi. Ba a waje yake siyowa ba, Juwairiya ce take girkawa. Amma yau ban san me ya hana ta fitowa ta girka ba. Tsabar gulma da yake cinta har saurin baki da take yi. Ta faɗa ta ina ta fara? Juwairiya? Ta faɗa cikin zare ido don ita ko kaɗan ba ta yi tunanin tana gidan ba. Wayyo Allah na! Uban me ‘yar iskar yarinyar nan take min a gida? Dama tana gidan nan? Ba ta bar gidan ba? Lantana ta matsa daga gefe tare da kare wuyanta ganin ta nufe ta. A ranta addu'a take yi. Buɗe ƙofar kicin ɗin ta yi ba tare da ta nuna ko ɗar a ranta ba. Duk da ta ji hargowar Zainab, sai dai hakan bai razana ta ba. Lokaci guda Zainab ta yi shiru lokacin da ta yi ido biyu da ita. Gabanta ne ya yanke ya faɗi dam. Ganin ta canza mata, kamar ba ita ba. Wani irin tashin hankali ya ziyarce ta ba tare da wani tunani ba. Shaƙe ta ta tare da sakin wani irin kuka. Ke don ubanki me kike yi a gidana? Juwairiya ta fuske gaban rigarta da ta riƙe ba tare da ta ce mata komai ba. Ta nufi gurin gas za ta ɗora abinci ba tare da ta ji tsoronta ba. Lantana kuwa tsalle ta yi gefe. Jikinta har rawa yake ganin yadda hankalin Zainab ya tashi. Duk ta ƙosa a fara ta ga yadda za a ƙare. A zuciyarta ta so a ce munafikin yana nan. Sai ta ga ƙarya da nuna isa. Yana faɗa mata matarsa ce. Shaƙe ta dai sosai kamar za ta kai ta lahira tana faɗin, wallahi yau sai kin raina wayonki, sai na nuna miki kuskuren shiga gonata da kika yi. Duk cin mutuncin da kika yi mana ashe kina nan a gidan kuma cin amana ta? Kina kuma cin amana ta? Ya dawo haɗa ku zan yi na ƙona. AM da ke tafe a mota da sauri har baya ganin gabansa. Ya so a ce yana gida iwar haka, sai dai ciwon ne ya tashi sosai don aiki aka shiga da shi. Appendix ke damunsa. Yana tuƙi amma hannun shi rawa yake yi saboda ya san a wannan lokacin Zainab ta farka kuma komai zai iya faruwa. Ko da ya iso gidan bai yi fakin ba, ya ije motar tare da rugawa zuwa cikin gidan. Zarginsa ya tabbata daidai saboda tun kafin ya shigo cikin falon yake jin ƙarar Zainab da hargowa. Zainab, ki bar abin da kike yi, ki tsaya zan yi miki bayani. Ya ce da ita don yau ta faru ta ƙare. Wani irin banzan kallo ta yi mishi tare da sakin ƙara. Uban me take mana a gida, kalle ta fa. AM sam ba ta yi kama da mai aiki ba, duk tunanina ta bar gidan nan. Wannan dalilin ya sa nake ta son ki bani dama na yi miki bayani. Ya katse ta yana faɗin haka. Bayanin me za ka yi mini? Buƙata ta kawai ta bar gidan nan. Janye rigarta ta yi da ƙarfi ta ture Zainab daga jikinta cikin tsawa. Ya ishe ku gabaki ɗayanku, na gaji. Kuma kar ki ƙara riƙe ni kina tuhumata saboda matsa. Wani irin saukar mari ta ji a kuncinta mai zafi wanda ya saka ta jin jiri ya kwashe ta.
Ta yi taga-taga za ta faɗi amma ta riƙe durowar na kicin ɗin. Ki iya bakinki kuma ki tsaya a matsayinki. AM ya faɗa bayan ya wanka mata mari. Ka ƙyale ta ta faɗi abin da za ta faɗa, yau sai na wulaƙanta rayuwarki. Juwairiya da ta ji saukar marin har ƙwaƙwalwarta ta rintse idanunta cikin kuka sosai. Don yau ta tabbatar AM baya son ta, munafiki ne, mayaudari ne, kawai yana more jikinta ne da mugayen kalamansa da yake yaudararta. Ta buɗe baki za ta yi magana sai ƙamshin turaren AM da ya canza ya daki hancinta. Wani irin amai ya taso mata, duk yadda ta so ta mai da shi ina, ta makara. Da sauri ta ruga zuwa bayi, amma tun kafin ta kai ta fara amai tamkar za ta amayar da ‘'yan hanjinta. Sai Zainab ta dinga kallon AM da ya tsaya tamkar gunki. Ta buɗe baki za ta yi magana ta kasa, sai ta ji kamar babu harshenta a cikin bakinta. Yayin da kanta ya ɗaure iya ɗaurewa kuma ya yi mata nauyi. Jin kanta take yi ya yi nauyi tamkar an yi mata gammo an ɗaura mata duniya da abin da ke cikinta. Matsawa ta yi gurin AM, sai kuma kamar an tsikare ta ta ruga da gudu cikin ɗakin Juwairiya da take ta sheƙa amai tamkar ba za ta yi rai ba. Allah sarki! Tsayawa ta yi ta kasa komai, kamar jira take ta gama ta fito ta yi mata sannu a yanda ta nuna. Amma iya tashin hankalin da take ciki ya sa ta yi mutuwar tsaye har ta kasa bambance wace rayuwa take ciki tsakaninta da duniya da lahira. AM da ya ƙaraso da sauri don bai fahimci wainar da ake toyawa ba, ya yi tunanin ko Zainab ta biyo ta ne ta dake ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin. Ko da suka